Ya tara.
Kuka duba ko tarihi da Ƙur'ani ke kawowa na mutanen baya, ko yana kawowa ne ga wa'azi ga mutanen gaba. A wannan shekarar, na san Rarara abokina zai ga wannan bidiyon. Yana zaune nake shiryawa, na ce to ni fa na daina zuwa guri a sa min CD a kunna waƙa na yi ina binta ina mamin. Ya ce me za ka yi? Na ce kalangu zan siyo, in ana kiɗa a gurin zan riƙa yin waƙar. A'a, ni ina shirya wannan, ban san abin da Allah ya shirya ba. Da mahaifiyata ta samu labari, to wannan kuma wato wani abu ne ga mahaifa da wato shi ma wani abu ne ya kamata su koyi akan 'ya'yansu. Tun da nake da mahaifiyata ba ta taɓa wani baki na magana abin da ba na alkhairi ba. Da ta kira ta yi faɗa, ta ce amma ina roƙon Allah ya zaɓa maka abin da ya fi wannan alkhairi. To kaga wannan shine addu'a da ya kamata a iyaye su riƙa yi ma 'ya'ya. Ni dai ban san zan faɗo harkar wa'azi ba, ban ma taɓa tunani ba. Amma da Allah ya tashi juya abin dare ɗaya, na kwana 2 ina kallo yadda ake wa addinin Musulunci ƙarya, yadda ake ƙage a ƙaga wa addinin Musulunci, abin na mun zafi. Wa'inda suke ƙagen, ni ina da hujjar da zan tunkare su in rusa su, amma ina jin tsoro. Tsoron da nake ji, ashe wa'inda nake tsoron ashe su ne za su taimake ni. Malamai nake tsoro kar in fito in fara ce a'a kai ba malami ba. Shi nake ta tsoro da. Amma ran da na yi kukan kura, kawai na tashi da safe sai na ga wani ya mutu, pastor, kawai sai na ga ya rubuta, ya sa hoton 'yan ta'adda da bindigogi, ya rubuta sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cewar da haka ya shigar da ta'addanci, ya shigar da addinin Musulunci. Kawai raina da ya ɓaci ne kukan kura, ce yau ko za a yi min takife sai na kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya na duba na ga tunda ina da abin da zan iya faɗa in kare wannan abin, to ba ni da hujja na je gobe kiyama in ce a'a, tunda ina da abin da zan kare, bari in kare, ko da za a yi min rubdugu, Allah ya san dan me na yi. Da ke Allah ya dubi zuciyata, da na zo na yi wannan abu, ni ba na yi don in ci mutuncin wasu ba, ba na yi don in ci fuska ga wani ba, na yi ne don na ga ana cin mutuncin addini na da annabi na, na zo ne in kare shi. Allah sai ya ɗaukaki abin, abin da ban taɓa tunani ba a rayuwata, ɗaukakar da ban taɓa tunani ba, ban taɓa kawo ta ba a rayuwata. Allah da ke shi ke da abin sai ya ɗaukaka abin. Malaman da nake tsoron za su yi attacking ɗina sai suka jawo ni a jiki, suka ce a ci gaba. To kaga wannan yin Allah ne. Wato wannan abin da ne wannan da'awa tawa, har yau ban ƙara waƙa ba, ban ƙara sha'awar waƙa ba. To sai na ce to ko waƙa da nake cewa zan yi a fili ba a stu ba, ba ana mun anshi ba, ko dai wannan tsarin ne Allah ya juya min da mahaifiyata ta yi min addu'a, na dawo ina yi yanzu a fili ba tare da wancan ba. To alhamdulillah, yanzu ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. A rayuwata ba ni da abin da nake sha'awa irin harkar da'awa. Kuma kullum ina addu'a daga abokaina waɗanda na sani da wanda ban sani ba, duk wanda ke da dama wanda zai iya ba addini a gudunmuwa daga ɓangaren sa, Allah ya ba shi iko shi ma ya dawo ya dinga badawa. Sannan abu na biyu, ina son mutane su gane, bayan na shigo da'awa sai na gane wato shi addinin Musulunci shi haska ka yake, ba kai ke haska shi ba. Addini na ɗauko irin su misali addinin Hindu ko addinin Buddhism ko Judaism, na zo zan tare wannan addini, wato in yi muƙabala da addinin Christianity, ba abin da zan iya. Kusan dalili? Yanzu misali addinin da na zo na makale a bayan shi, ba ni na goya shi ba, shi ya goyo ni na taho in yi rigima in kare shi, sai ya haska ni, ba ni na haska shi ba wallahi. Da na zauna na kalli abin, hasken da na samu ban taɓa samun irin shi ba. Addinin ne tsarkakakke, shine wanda yake da kariya, Allah ya ba kariya, ko an kawo dukan ba zai iso gare ni ba, addinin ya kare. Amma da akwai wata baraka a cikin littafin da na zo in kare, in aka makota to sai a tuntsarar da ni.
To amma a littafin da na zo in kare shi ne mai ƙarfin, ba ni ne mai ƙarfin ba. Yau misali na ɗauko addinin Hindu, sai na ce masa, "A to ai ku yanzu gashi nan misali kun ba da dama ana yawo kamar tsirara tsirara." A ce, "To ai kuma kuna da shi in addinin Hindu ne." A addinin Hindu akwai addini inda aka ba da dama ƙarshen shekara domin wato kamar wani bauta ce ta ƙarshen shekara, an ba da dama daga ɗan shekara 50 abin da ya sama, wasu ma 45 abin da ya sama, za su yi tsiraran shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasa mai gaskiya ne. Ya za ka ji confidence idan ka je za ka yi shari'a ko za ka yi gudu? Ai ƙarshen confidence ya ƙare. To wallahi haka addinin Musulunci yake ga duk wani addini, kowane iri ne, ban ɗauke maka ba. Idan ka shiga gaba za ka kare addinin Musulunci, wallahi duk addinin da ya shiga gabanka, wallahi gani za ka yi kamar tirela ta iske keke. Wallahi za ka gan shi. To ƙarfin ba naka ba ne, na addinin ne. Amma idan ka goyo wani addinin wani mai kama da laulawa, kai kanka tun kan a ƙarasa gurin za ka tutso. To wannan yana nuna wa musulmi cewar wato wannan wani abu ne da za ka ƙara riƙe addinin ka na Musulunci, ka tabbatar da ba ka da wani abin da ya fi shi. Akwai abubuwa da ke ta faruwa, za a ga misali kamar rikici, idan aka koma gefe sai a jeho mana a ce, "Ai ga rikici nan, ai kuna fama da rikici a cikin addini." Wallahi idan ka karanta addinai, ka karanta addinai, ka duba addinin Musulunci, har yau shaidan bai samu kwatar ɗigon abin da yake nema addinin Musulunci ba. Amma zan ba ku san mun ce mu da awa da hujja, abin da za ka faɗa ka faɗe shi da hujja. Zan ba ku hujja. Babban abin da shaidan ke buƙata a duniya, ya haɗa ya ka haɗa Allah da wani, shine first riba ta farko da shaidan zai samu a kowane irin addini ne, ya haɗa ya ga ka haɗa Allah da wani, shine riba ta farko. Domin shi shaidan ya san wannan shine babban hatsarin da zaka faɗa idan ba ka da shi a cikin, babu wannan kazanta a cikin addinin Musulunci. To wannan kaɗai abun bugun ƙirji ne a proud da shi. Amma nan in ka duba gaban mu, wannan Bible da kake gani, wa'annan Bible din, ni a gida ina da sun kala 40, kowanne bai yarda da kowa ba. Yanzu wannan Bible da ka gani, babu wanda ya yarda da wani. Wanda ke bin wannan, wanda ke bin mazhaban da suke amfani da wannan, yana da surori 73, bai yarda da wanda ke bin wannan ba. Wanda ke bin wannan bai yarda da wanda ke bin wannan ba. Abin nufi, yanzu wani zaka gani surorinsu, misali surorinsu zaka gani wani iri ɗaya ne, yawan su ɗaya, misali 60 60 suka ɗauko surar, amma a ayar an zare wata aya, waccan aya mu mai da ita mun zare ta, ba mu yarda da ita ba. Wannan wai masu ma surori iri ɗaya nake gaya maka, wa inda surori masu misali 66 books, wanda su ne suka fi yawa. To a 66 books ɗin nan zaka samu wata aya a can an zare ta, mu ba mu yarda da ita ba, an ƙara ɗora wasu ayoyin wa'inda ba su a wancan. Ba mu da wannan a cikin Musulunci, ba mu da shi a cikin Alƙur'ani. Ƙur'ani dai wanda Allah ya saukar mana, ba mu da wannan a cikin shi. To ba wannan kaɗai ba, mu Ƙur'ani da Allah ya sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, tun daga lokacin shi har yau da muke magana, wannan Ƙur'anin ne dai wanda aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a ƙara ba, ba a rage ba har yau. Sallah wacce aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yau idan da misali zai dawo duniya ya shiga masallaci, irin wanda ya bari ita zai ga ana yi. To wallahi ba wai magana ta abin nan ba, idan akwai Kirista na bashi wannan challenge din, ba ma lokacin shi Yesu Annabi Isa ba, ba ma lokacin sahabbansa ba, a'a, lokacin 'yan baya-bayan su irin su church fathers ɗinsu, lokacin church fathers ɗinsu, kai hatta waɗanda suka ɗan ɓata, wanda muke ganin shi ya fi ɓata Bible, irin Paul, irin koyon wanda ya bari a Bible, in ya zo coci wallahi ɗora hannu da kuka, ya fashe da kuka, ya ce lallai abin ya wuce tunaninsa, an lalata Bible ɗin ma. An suka zo suka gani abin da ake a coci, wallahi tallahi ɗora hannu za su yaka ce an ƙara lalata masu. Har Yesu ya bar duniya, kai ko Paul har ya bar duniya bai taɓa gwaran an yi ƙwalan ƙwalan a cikin coci ba. Yau kiɗa shine kashi 60 ko 70 na abin da ake yi a cikin coci. Abubuwa da dama yanzu maganan Allah uku cikin ɗaya. Christianity ya fara daga Unitarian. Wannan duk wani historian na Christianity na duniya Ya yarda da wannan magana tawa, baka iya canza ta ko baka da abin da zaka canza ta da shi ba, in dai ba sabon littafi zaka ƙirƙira ba. Christianity ya fara daga Unitarian ne, wato masu bin Allah da Unitarian, ya koma Binitarian, wa'inda suke ganin kai akwai Allah ƙarami, akwai Allah babba, babu Trinity a ciki. Yaya ɗan uwana zaka je kana addinin da abinda babu shi a cikin littafin da kake karantawa? Arnan Romawa su suka ƙago wannan addini domin suna da alloli da suke bauta mawa da rana, suka yi God the Son, God the Father, God the Holy Spirit. Wannan God the Son ɗin, in ka duba da SUN ne na rana ake rubuta ma Jesus. A bayan Yesu idan an sa hoton shi, za ku ga lokaci suna sa wani abu na tambarin kamar rana ta zo faɗuwa a baya, sai a yi mai sujada. Rana suke wa sujada ba Yesu. Wannan abin na yi challenge Kiristoci, har yau ba wanda zai iya kare shi, duk da akwai Kiristocin da sun tabbatar da irin wannan, wannan abin ya auku, saboda baka da za ka kare, akwai shi a rubuce. Saboda suna ma rana sujada. Ku duba mafi akasarin hotunan, daga baya ne wasu suka riƙa hanawa a riƙa cirewa, saboda abin an zo ana faɗin gaskiya akai. Wasu da suka ƙara gane gaskiya abin yanzu a wannan, bari in faɗi wannan ƙarnin da muke ciki yanzu. Yanzu a wannan zamanin na yanzu da muke ciki, wannan ƙarnin, duk duniya babu wanda ya kai Bart Ehrman sanin Bible. Sanin Bible dai a duniya babu wanda ya kai Bart Ehrman. Kowa yake wannan duniya ce ta yadda a America yake. Da ya gama karance Bible ya kai ƙarshe, ya gama koyar da shi ya kai ƙarshe, ya dawo ce kai, bai ga dalili ba kawai duk wannan magana da ake magana banza ce, ba inda ba Allah, ba magana bautar Allah uku a cikin wannan Bible. Wannan Bible din abubuwa da yawa cikin historian ne suka ƙirƙiri abin su, ba magana Allah ba ce. Kai searching din sunan shi Bart Ehrman ka gani, yana nan da cika ku tabbatar da shin wannan magana gaskiya ce ko ƙarya ne. Kai hatta Paul ɗin da ya ɓata Christianity, akwai abin da aka attributing da shi sanda ake rubuta Bible, wanda shi kanshi ba wasu abun ma ba faɗe su ba. Duk littafin Allah yanzu, kamar da na bada misali da Alƙur'ani da aka sauka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga lokacin shi har zuwa yanzu, Bible littafin Allah, har yau muna tambayar Kiristoci, Gospel ana according to Matthew, Gospel according to John, Gospel according to Luke, duk wa'annan ina Gospel according to Jesus? Shi muke tambaya mu, shi ake magana. Duk inda Alƙur'ani yayi maganar a Bible, Injila, to ba wannan according to Matthew yake magana ba, wanda Matthew nan har yau ba a san ba marubutan nan duka guda hudun nan ba sunan iyayensu, ba a san inda suka fito ba. Ba wanda zai baka labarin wani isnadi, wato chain of narration ɗinsa, a samu wannan gagi an san asalin shi, wanda a cikin Bible guda hudun nan babu wanda ya san asalin su, unknown. To wai ba a tashi rubuta littafin Allah ba sai shekara 400 da tafiyar annabin. Shekara 400. Na challenging wannan ma challenging ne. Idan akwai wanda yake da baya yake da tarihin rubuta Bible wannan wanda ake amfani da shi bayan tafiya Annabi Isa da shekara 382, shine aka yi Council of Constantinople a Istanbul. Council of Constantinople, inda aka yi meeting ɗin ma, inda aka yi wannan council ɗin, gurin ya koma cibiya ce ta musulunci wurin. Allah ya nuna masa ishara. To Council of Constantinople ba da aka gama zaman Council of Constantinople sannan aka yi Council of Canon. Canon shine wata kalma ce ta Greek, Koine Greek. Asa akwai Greek, akwai Koine Greek. Koine Greek shine wanda aka rubuta Bible da shi. Koine Greek kalma ce wata take nufin sanda, wato ma'auni. Ita sandan nan ana nufin idan za a yi zaɓen sarakuna, za a ce za a yi canon na sarakuna. Idan an zaɓi sarkin, za a ce sandar ta nuna wane. Ba sandar ce a fili ba, kamar karin magana ne, ana amfani da shi ne wurin zaɓen wani abu. Shine aka zo aka yi a Council of Canon, wanda za a zaɓi littattafan da za a yi amfani da su a Bible. Gospel of Matthew, mabiyan Matthew ne suka rubuta littafin. Su suna bi according to Matthew, suna yin ibada su da wannan single guda ɗaya. Gospel of Mark, mabiya Mark ne suka rubuta, suke amfani da shi a zaman su na mabiya Mark. Gospel of John, balle ka zo kan wasiƙu, Inda za ka san cewar wato yamutsin da ke cikin Bible ɗin abin bai da daɗi. Wasiƙa ta wanda bai taɓa haɗuwa da Yesu ba, bai taɓa haɗuwa da Annabi Isa ba, Paul, wasiƙar shi kawai da ya rubuta ta ninka magana Annabi Isa, Yesu, yawa so kusan kashi kusan 60 da wani abu. To wani irin abu da shi ba su ma taɓa haɗuwa ba. Yau da Yesu zai dawo duniya, ka miƙa mai Bible ɗin nan, wallahi in ya buɗe bai san abin da ke ciki ba. Ɗaiɗai ku ne maganganun da zai bi da su, saboda bayan tafiyar shi ne wani abu ya faru aka riƙa rubutawa. Muhallin shahid, mu dawo maganar haɗa Bible. Littattafai wannan an so na wannan, a tattaro na wannan, a kawo na wannan, a kawo na wannan, a kawo na wannan. Shine aka ce to a zaɓi waɗanda za a yi amfani da su a Bible. Bible dama kalma ce ta Koine Greek ita ma, wato kamar collection of books, a haɗa littattafai da za a haɗa na wannan littafi. Da aka zo a Council of Canon, an kawo littattafai, ana da littattafai wanda suke ƙarƙashin wato kamar Bible ɗin, wanda dukkan su kowane zaman Bible ɗin yake, wanda za a haɗa a Bible sama da 50,000 da wani abu. Ra'ayinsu saboda sun ƙirƙiri Trinity, shi yasa suka yi ƙoƙari suka matse. Da ba su yi wannan ba ma, da tuni asirinsu ya tono. Aka yi ƙoƙari aka tattare waɗanda za a tattare, aka riƙa duk wanda aka gani da wancan aka kame, wancan aka ƙone. Idan an ganka kana bin wanda ba wannan layin ba, kashewa ake yi. Wanda na taɓa ba da reference ɗin. Dole ya ka bi wannan layin da shi Sarki Constantine ya ƙirƙira, shi za ka bi dole. Da aka zo aka yi wannan, aka zaɓi wannan littattafai, aka zaɓo guda 66 a zaman canon ɗin da za a yi amfani da shi. Da bakwai, farko ma da bakwai ne. Akwai Gospel of Thomas, Gospel of Thomas, Gospel of Barnabas, Gospel of Mary Magdalene. Wai ina son nuna maka wani abu. Wa'innan kusan in ce maka su ne su sahabbai ne na Annabi Isa. Kamar yanzu misalin da zan ba da in wayewa da mutane kai da abin da nake magana. Misali wanda mu ba hakan ba ne, bata taba ba, za ma ta tunda bata taba faruwa ba. A ce ba a rubuta Alqur'ani ba daga tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu da shi kuma aka. Kun san mu bambancin mu da sauran addinai gaba ɗaya, ko da ba a rubuta Qur'anin ba, dama akwai shi aka an haddace. To mu shi sa ko da an zo wani abu ba za mu samu matsala ba. To su babu, duk duniya har yanzu babu wanda ya haddace Bible a cikin Christianity, babu, babu shi duk duniya har yanzu an kasa samu. To wai an zo za a rubuta, yanzu misalin da nake so in ba da, aka to aka tattara aka haɗa su suka fi komai yawa a Bible. Wannan kaɗai in ka zauna ya ishe ka isha ya gane to wannan ai ba magana Allah ba ce. To irin wa'annan abubuwan da aka haɗa Bible ɗin, rikici ko bai ƙare ba dai, wa'insu kuma suka ce kai mu fa wancan aka ware wa'in, aka ce sunansa Apocrypha. Ko yanzu kai sace Apocrypha za mu, aka ce wa'incan da bamu yarda da su ba sunansa Apocrypha. Su ne kamar mu yanzu ka tattara hadisai ka ce wa'incan da'ifai ne, wa'incan sunansa Apocrypha, wa'incan da'ifai ne, da haka ba za a yi amfani da su ba, a kwakwace su a hana. To irin wa'innan da'ifan da aka ware, akwai na ƙanin shi Yesu, James. James yake ko kan manta sunan ƙanin Yesu, James. Akwai Gospel according to James, shi ƙanin Yesu ne. Da Yesu ya tafi, shine ya riƙe church na Galilee, garin su shi Yesu, shine ya zama Antioch ke zaka da ana Antioch. To Antioch din kuma akwai Galilee. To shine wanda ya riƙe Church of Antioch, babu sama da shi a authority bayan tafiyar Yesu, kanin Annabi Isa, babu wani authority sama da shi. Kun san a tarihin Bible, mu babu a Qur'ani, ta auri Joseph Carpenter, ta haihu da shi, ita maman Annabi Isa, maman Annabi Isa ta haihu da shi, suna da James. To shi kanin nashi da ya gaje shi a cocin, littafin shi sai dai 'yan maganganun shi aka ɗan tsunkulo kawai aka, amma ta shiga Bible. To bayan nan wannan na da 66 book. Wa'insu sai suka zo suka ce a'a, za su ƙara, za su mai da nasu, su sun gano wasu da suke daidai, za su iya ɗora su su zama littafi mai guda 73. Ina ji ina mai 73 nan, kamar wannan ne ko? Okay, New Good News wannan ne, gashi nan na Roman Catholic kenan, yana da sura 73. Wannan na da sura 66. Akwai mai sura 81, akwai mai sura 80.
Alhaji, wani irin abu ne littafin Allah? Ba Allah ne zai zaɓa muku abin da za ku yi amfani da shi ba, a ce wasu Romawa su za su zaɓa muku abin da za ku yi addini da shi. Jiya bayan mun yi magana da wani fasto da muka koma gefe ke cewa shi ma na abin yana ɗaure mashi kai. Serious, ce na ɗaure mashi kai. Serious, ce na ɗaure mashi kai. Kuma abin da zai baka mamaki shine mu ci mutuncin Kirista ba ne. Duk mutumin da yake cikin haske kana duhu yake ƙoƙarin jawo ka cikin hasken, wallahi masoyinka ne, masoyinka ne. Babu yanda za a ina cikin haske in ganka a duhu in nemi jawo ka a haske, in ba ƙaunarka nake ba, sai in baka kai ta zama a duhunka. Shi yasa mu a yawon da muke na wannan da'awa ba mu taɓa faɗin wani abu da zai haɗa rikici tsakanin musulmi da Kirista ba. Muka faɗa ko a wa'azin da muka yi jiya da shekar duk wannan kwanakin, inda muka samu da akwai ɗan rikici tsakanin Kiristoci da musulmi, mukan gaya musu, mu ce babu wani addini makusancin addinin Musulunci kaf. Kuma Kirista mukan gaya musu, duk addinan da ke duniya kaf babu wani addinin da ya yarda da Annabi Isa Yesu in ba addinin Musulunci ba. Dukkan su in ka haɗa kaf, babu addinin da bai cin mutuncin Yesu sai addinin Musulunci. A Musulunci idan ka ce baka yarda da Annabi Isa ba, ba musulmi ba ne kai. Idan ka ce baka yarda da abin da aka saukar mashi ba, ko wani tashin hankali ko wani fada ko cin fuska ko cin mutunci tsakaninmu da Kirista. Tsakaninmu da su shine su zo mu tare a tattauna domin a fahimci juna, amma ku fito da hujjojinku. Idan mun yi magana, magana ake ta hujja. Hatu burhanukum in kuntum sadiqin. Amma ba wai kai magana kawai sharci faɗi. Yanzu jiya na ga wani Pasto Yusuf ɗin nan ya shiga a cikin coci, wani haikali a gaban wani haikalinsu, wani na jan aya yana fasa da izgilanci, yana mata fassara ta izgilanci. Ya ce to ai wannan ashe da ni da na bar drama ga wasu sabon yan drama na su. Sai ya ja aya, in yi haka sai ya karkace wa zakar me yake ta da ibra, yana ba abin yana sai shi ma da misali nake muka ana wai da abin kamar drama, amma Qur'anin da suke ma wannan ina ɗagawa malami ɗaya ya faɗo min a rai. Na ce to ina masussuka? Kai kace tafsirul Qur'ani bil Qur'an, kai kake goyon bayan wa'annan mutanen, kana cewa zaman lafiya suke nema, yau ga Qur'ani, ka fito kai kare wannan abin da suke yi. Zancen gaskiya ne, ba cin fuska ba ne. Yau ya kamata yau wannan bidiyon da suka fito suna ma Qur'ani rawa, ana wulakantawa, ana wani izgilanci da Qur'ani, tunda ka ce ka yarda da shi kuma shine kai standing akai. Wa'annan mutanen da ka ce ba tashin hankali suke da ba wulakanci suke ma addini ba, to gashi Pastor Yusuf wanda muke gani yana ɗaya daga cikin manyan fastocin Arewa ya ɗauki Qur'anin yana yi. Mu muna da ansa da za mu bashi, amma ta ɓangaren masussuka mu muke so misali, wallahi ba cin fuska ko ban yi dan in zagi masu ko in gaya masussuka ta magana ba. A'a, tunda yana magana ne akan Qur'ani, waɗannan mutanen duk rigimar da muke yi tsakaninmu da muke magana akan masussuka, magana mu shine kamar yana goya masa baya ne. Abin ya wuce kamata muna ganin kamar ya fito fili goyon bayan waɗannan mutanen kake akan abin da suke yi. Mu kana ganin kamar mu da muke zuwa muke cewa muke kare addinin kamar muna kai tashin hankali ne. To Qur'anin gashi sun zo suna mai izgili, bai kamata a yi kai shiru ba. Muna tsammani ka fito ka ce to tunda mun ce mun kulla zaman lafiya da ku, ba mu yadda ku yi ma Qur'ani wannan izgilin ba. Mu ba ma Bible izgili, sai dai mu faɗi abin da ba ka iya kare shi, in ka isa ka zo ka kare. Abin da ya kamata Pastor Yusuf ya yi, ya jawo aya ya ce musulmai in kun isa ga abu kaza da na faɗa, ba ka riƙa yin shi kamar waƙe kana wulaƙanci ka yi ka tafi ba. In an neme ka a zauna da kai a yi debate ka gudu, ba wannan za ka yi ba. A'a, ka fito ka ce to malamai ga abu kaza da Qur'ani kaza kaza da kaza, abu kazan nan ina challenging ɗinku akan kaza, in kun isa ku fito ku kare. Kamar kana faɗa ne da wasu sun riƙe kulki da kulake a hannunsu, sai ka je ka nemo, sai ka taro masu magazin. Ai malaman mu suke da magazin a hannu, ka taɓa Qur'anin ka zo ka challenge ɗin su ɗin mana. Yawa mu kulake ne a hannunmu, na rantse da Allah rana zai gane shayi ruwa ne. Magana muke saboda mu abin da yasa mun san ilimin Bible ne muka fito muke faɗa da ku, duk kulake ne kawai a hannunmu. Wa'annan malaman libarbar da magazin ne a hannunsa akan wannan gurin. Ka taɓo Qur'anin ka ce ku zo ku zauna ku yi challenge akan Qur'anin. In Bible ɗin ne mu ka zo ka tare mu.
Ƙur'anin da kake ma izgili, ka ce masu malaman nan namu kaza kaza, ku zo na ina da challenging a cikin Alƙur'ani, ku zo mu buga. Malaman nan da ke ɗure da labarbar sun ma rasa inda za su harba, ya su harbi junansu, wani ya samu kafa, wani ya bashi ɗau, balle ka fito. To ka zo ka gwada. Ai na faɗi mashi, na ce in dai an isa, mu wannan filin na malamai ne. Malaman namu tun da ka ce ai sun je Nijar, yanda Masussuka yake tafsirin Qur'ani bil Qur'ani, sai suka zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani. Na gaya ma Masussuka, na ce ni wallahi da ne bidiyon farko, na ce ba ina challenge ɗinka ba ne, ni ba zan yiwu ina can ina fama da wa'ancan kuma in dawo cikin gida ga manyan malaman da suka san za su suke bugawa da kai, a ce ni na da ina magana ba, ni yaro ne. Amma sai suka mai da abin challenge ɗin da muka zo muke magana, tunda suna da'awa sun ce suna yin bishara dole, kai kuma kana ritaya dole. Sun ɗauko kalmar ka ta ritaya dole, sun jona da bishara dole, sun ce kai masa ritaya mai ba su bishara. Muka ce ka fito ka kare wannan, ka barranta in dai matsayin musulmi kake, in dai matsayin musulmi kake. Wannan ai musulunci ake challenge, ba magana ake a challenge wani malami specifically ba. Ko kana da rigima da wani malami, addinin ake magana. Kai masa ritaya dole, mai masu bishara dole. Kuma sun haɗa bidiyoyi sun faɗari akan wannan. Na ce malam, ka zo ka kare kanka akan wannan. Bayan wannan sun ka zo kana tafsirin Qur'ani bil Qur'an, su kuma sun zo suna rusa Qur'ani da Qur'ani, sun haɗa da naka da nasu, sun jona a bidiyo, sun ce kai tafsirin Qur'ani Qur'ani, mu muna a rusa Qur'ani da Qur'ani. Sai a jawo aya, wai sai a kalli sama. Na ce to ku tari wannan abin kuna so a yi, ku zo a zauna a yi debate mana, ku zo a zauna a yi debate. Sun je Nijar, an tattara mutane, an ɗaga, wai ai su an aka gaya mutane cewar to bari ku ji abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Bari a gaya muku abin da Allah Qur'ani ya faɗa akan Bible. Ya Allah da ya tashi zai magana akan Bible, wai da ya zo tadan da Allah, ina son tuna wannan abin da suka yi magana akai. Alif lam mim, sai ya ce zalikal kitabu la raiba fihi. Wai idan Allah zai magana da Qur'ani ne zai ce hazal kitabu la raiba fihi. Wai Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi, wai wancan Bible din ba shakku a cikin shi. Nace ku zo mana a haɗa a tattauna akan wannan magana. A gurin hawa suna kamar suna ganin cewa eh. Nace to ku je ma a ce gaske ne. To kun yadda da inda kun yadda da Allah da ya saukar da Alqur'ani, kun yadda da wannan aya, kun yadda da wannan maganganun Alqur'ani, to ai ba iya nan za ku tsaya ba, sai ku ci gaba da karatun, duk abin da aka faɗa ku yadda da shi. Sun zo suna tada mutane. To abin da nake magana shine kamar shi malam Masussuka ne, ba wani challenge din shi, ina nuna mashi abin da kuskuren da yake a kai, da yake ganin cewa kamar in yana ganin a daidai yake, to ba a daidai ba ne ba, domin ga idon duniya ta nuna. Wannan mutanen sun jawo ayar Qur'ani sun mata mummunar fassara. Na ce a zo a kare, har yau sun ƙi zuwa su kare. Ya kamata mu yi kan mu faɗa. Yanzu an jawo matasa ana duk waɗanda muke challenging, ga malaman Bible ɗin da muke yawo da su, duk inda muke rikici muke haɗuwa da musulmin da ya koma Kirista, kashi 99 ‘yan Kala Kato ne. Daga ƙin hadisi sai su koma ƙin Ƙur'ani, sai su koma cikin Kiristaniti. Ka ɗauko su duk waɗannan apostle ɗin waɗanda suka koma Christianity daga musulunci, duk ka ɗauko su, har su wannan fasto Mamman ɗin, fasto waye da kwanan nan na haɗu da wani mai tsibirin gashi da na tattauna da shi, wallahi al'azimu cewa shi annabi ne, kin sa gurin ne ma annabi ne shi, turo shi ma akai daga ƙin hadisi ya tafi Christianity, kuma ya tafi ƙin Qur'ani. To abin nufi shine ya za a zo a riƙa cusa matasa ƙin hadisi? Mu abin da muke gani practical ne, babu magana ɓoye-ɓoye. Daga ƙin hadisi ake tafiya ƙin Qur'ani. Wallahi da an ƙi hadisi sai kaga an je an tafi ƙin Qur'ani. Duk waɗanda muke haɗuwa da su, mafi akasarin waɗanda suka bar addinin musulunci suka koma Christianity, daga ƙin hadisi ne, daga ƙin hadisi ne. To abin da muke magana shine yanzu wannan abubuwan da ake yi, ya kamata malaman nan, idan dai dan Allah ake yi, muna magana ne, mutum zai iya bada fatawa yayi dan Allah, kila yana ganin shi daidai yake kuma ba akan daidai yake ba. To idan har haka ne, abin da na kira, to ga daidai, ga matsalar da ake samu, a fito a kare ta mana. Har yau babu wani da ya fito cikin su ya kare wannan problem ɗin da yake faruwa. To shikenan, kuma mu muna ganin irin wannan, Duk da mu ba malamai ba ne ba wanda za su iya suke bugawa da su a cikin gida, tun daga sunan suna fama da su, an ce ma a zo a zauna, sun ƙi su zauna, kuma he mai shiru? Ai ba zai yi mu shiru ba. Gashi na gangaro, lokaci ya. To abin da muke dai magana a nan shine, ƴan uwanmu Kiristoci, ba ma yin wannan don mu ci ma wani mutunci. Abin da muke magana, a riƙa amfani da hujja. Duk abin da kasancewar mun faɗa a cikin Bible, mun yi wa Bible ƙarya ko a wani abu, ka fito da hujja rubutacciya, wannan abin da ka faɗa ƙarya kake yi, kuke yi, ga abin da ya faɗa, ga abin da ya faɗa. A ni dama na taɓa ne daga ɓangaren tarihin kaɗan. Don na ce zan yi tarihin Christianity da Bible, ya mun kai gobe, mun kai jibi muna yi. Amma dai yanzu nan ɗaɗa tsuntsungulo ne domin a fahimci inda abubuwan nan suke da yanda ya kamata muta. Wallahi, wallahi, idan Allah ya yi ka musulmi kaɗai, to kai godiya kama ba ta da iyaka, bai kamata ita iyaka ba. Kawai Allah ya yi ka musulmi. Ka duba yadda addinai suke a hargitse, malam. Kwanan nan aka yi rikici akan Allah, Allah da Allah a India. A'a, wasu ne suke, wasu Indiyawa ne, akwai Allah da suke bi. Kun san akwai Allah Shiva, akwai Brahma. To irin wannan ɗin da ake bi, shi Allah Brahma yakan kawo gobara. Shi in an yi gobara shi ne. Akwai Allah da in aka yi ɓannan ruwa shi ake zuwa a roƙa yayi haka. Akwai wanda aka yi gobara in aka yi wa duk allolin suna da su da yawa, ba ina minimizing ne. To akwai wanda ake saboda shi ke kawo gobara, zuwa ake ƙarshen shekara sai a yi uwar shi da yayi, sai a cinna mata wuta, in ta ji zafin wutar ta hana gobara. To kwanan nan wata ƙungiyar ta fito kuma ta ce a'a, in ana ƙona ta ne take kawo gobara, mu ba mu yarda a riƙa ƙona ta ba. Wasu suka ce he an ƙona ta. Iya kuka duba rikicin da shaiɗan ke ƙara musu a cikin marabuwa Allah. Dan lokaci ya ƙure, da na gaya muku kuma yanzu kuma tafiyar da ake a Christianity, an yi ma Allah coup wallahi. To da idan Kirista kuna magana da shi, Kirista ko yanzu masu hankalin cikinsu, idan ya san cewar idan ya ce ka ce mashi waye yake ruwan sama, zai ce ma Allah ne. Waye yake kaza? Allah. Wa ke kashewa? Allah ne. To sai wata aƙida ta ƙara shigowa sabuwa. Shi idan ka ɗaga kai sama, za su ce maka idan ka je sama babu wani Allah sai Yesu. Ba kwa ganin su? Ko shi wannan azaman da wannan aƙida ya mutu, babu wani Allah sai Yesu, an ma yi ma shi Allahn ku. Alhaji, wannan topic ne mai zaman kanshi kawai, dan dai lokaci ya zo. Yanda Kiristocin nake so su je su yi searching akan abubuwan da nake faɗi. Wallahi tallahi ina gaya muku, shedan yana cin galaba akan addinai, babu abin da yake cin galaba irin ya haɗa ku rikici akan Allah. To muna fatan Allah ya ƙara haɗa kan musulmi da musulmai gaba ɗaya. Waɗanda ba su gane ba daga sauran addinai, Allah ya ba su damar su yi bincike su gano gaskiya, ya ba su ikon binta. Wa hadha akhir da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ai Sheikh Haruna Yusuf, Allah ya saka da alkhairi, baban shi ne baya. To amma fa maluman mu suka ce ba mu ji kayi yaren Inyamuranci ba. Ko yanzu da yaren ya tafi. To bayan Allah ya saka da alkhairi, babu shakka mun so a ce an ci gaba da wannan karatu domin yadda ya samu a ɗauko mana tarihin abu daga tushe. Yanzu an ɗauko abu an yi sama. Amma kuma yanzu babban malamin shi kuma yanzu an ɗauko abu an yi sama an miƙa mishi. Babu shakka kamar lokacin da Malam Haruna Yusuf yake bayani a kan Trinity. Idan bai manta ba, lokacin da ina ga ranar Alhamis da muka shiga garin Daga, an samu wani fasto da ya zo zai ƙalubalance su. Don fasto ya san Qur'ani da ya san Bible sosai, iya gurgudu, ya san tarihi da sauransu. To amma sai aka samu wani mabiyin shi, mabiyin shi ya ce babu, ya ce akwai Trinity a cikin Bible. Shi kuma malam ya ce babu Trinity a cikin Bible. Pastor ma shi ma ya ce babu Trinity a cikin Bible. Mabiyin shi kuma ya ce sam akwai Trinity a cikin Bible. Yau ga malami ga kuma ɗalibi, su karan kansu sun rikice a kan littafin su. Wani abu da ya faru a daga kenan, sarkin daga yana sauran da wani abu na wuri. Haka suka dinga rubutowa suna zuwa, kowa ya zo da kunya kawai yake tafiya, ba hujja. Kuma da Allah ya saka mana da alkhairi. Kuma duk makwabtanmu Kiristoci, duk wanda sako yake isar mishi yanzu, ko da yana gani live a media, ko da kuma mai yana kai mishi, idan yana da tambaya, don Allah ƙofa yana buɗe, ya zo ya yi tambaya.
Domin maluman nan sun fi bukatan ma a zo a yi tambaya fiye da kowane irin abu, kuma suna shirye, ko fasto ne ko wane ne, suna shirye da su ba da amsa. Ba tare da bata lokaci ba, malaminmu na gaba, to a rage surutu don Allah. Malaminmu na gaba shi ne Malam Adam Azim, wanda muka fi sani da Adamu Ashaka, wanda ritaya soja ne, but no tire. Kullum ina ka je fito dawa, ina za a je dawa, kuma dodon su. Babu shakka malam gwarzo ne sosai. Yanzu haka ya fito, sai ran da Allah ya sa ya koma gida kawai. Muna roƙo Allah ya taimake shi ya kuma ba shi nasara. Sannan kuma muna ƙara sanar da yan uwa ko YouTube channel na Mai Bank, ana buƙatar mutane su yi subscription na wannan channel ɗin domin ƙara ɗaukaka ayyuka na da'awa. To sabida haka Malam Adam Amin Ashaka shi zai gabatar mana da karatu yau insha Allah. MYPAF, Muslim Youth for Peace and Awareness Forum.
Okay. أعوذ بالله. Okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. In the name of Allah, the most merciful, gracious Sustainer, Master of the Day of Judgment, Thee alone we worship and we seek for help. Guide us to the straight way, to the way of those that you bestowed and infested your mercy, not the way of those that are to your anger. May the peace and the blessing of Allah continue shining upon all the prophets of God, from Adam, Enoch, Noah, Abraham, Ishmael, Isaac, Jacob, Elijah, Elisha, Zechariah, Job, Lot, Job, Jonah, Nehemiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Joel, Micah, Isaiah, and lastly to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, the benefactor of mankind. My brothers in Islam and in Christianity, I greet you the best greeting of Islam, which is the greeting of all the prophets of God, which is the greeting of all the angels of God, which is also the greetings of companions of paradise. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am highly delighted to have been given this precious and this golden opportunity in order to sit before you to speak in the respect of religion of Islam. Wayansu ba sun san littattafai fiye da wayansu malaman ɗariƙo. Saboda su kafa musu hujja, he ka san mutum, he ka san me a gidan shi, sannan za ka iya fitar da shi daga wannan gidan. So daga farko an bani minti 30, sannan kuma Amir ya umurce ni in yi magana akan, that is, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallama in the Christian Bible. Da gaske ne Bible ya yi maganar zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kamar yadda Ƙur'ani ya yi bayani? Kuma what is the similarities, that is, tsakanin na cikin Bible? So kafin na fara, ina so zan yi amfani da minti 5 ko minti 6 da za a tattauna. He pastor ya ce he dai a tattauna a cikin church ɗinsu, kuma kamar baya so a yi inviting ɗin mutane sosai haka. Muka je church ɗinsu muka tattauna da shi. So mun tattauna akan Quran and Bible, which is God words. Wannan shine abin da muka tattauna. Na kawo wannan pastor contradictions da yawa wanda suke cikin Bible, ayoyin da suka saba wa juna. Sannan na kawo mishi aya a cikin Suratul Nisa inda Allah ya ce, "Afala yatadabbaruna al-Qur'an walau kana min indi ghairi Allahi lawajadu fihi ikhtilafan kaseera." Nace kaga wannan ayan tana nuna mana ko kuma tana tabbatar mana da in littafi daga wurin Allah yake, babu yadda za a samu mai tuƙa da warwara kamar yadda ake samu a cikin Bible ɗin. Saboda haka wannan yana nuna wannan Bible ɗin naku ba littafin Allah bane, an gurɓata shi. Da faston nan ya rasa yadda zai kare kanshi, maganar da ya tambaye ya ce min, "Ka yarda da hadisi?" Ina ga lokaci ana bidiyo akan abu. Ya ce, "Ka yarda da hadisi?" Na ce, "Na yarda da hadisi." Maganganun da yake so ya gaya mini, ashe jotting ya ɗauko laptop ɗin shi Yake ce ai hadisi kaza ya saba, aya kaza na Qur'ani ta saba wa hadisi kaza, aya kaza ta saba wa hadisi kaza, aya kaza ta saba wa hadisi kaza. Kai na fahimci wani abu kuma, wannan pastor wallahi duk karatun Masussuka ne a cikin laptop ɗin shi, duk karatun Masussuka ne. Ina da fastoci guda uku muka yi makamancin irin wannan abun da su. Daga sun za ka kure su ce ne ka yarda da hadisi. Sannan muna pastor, zan kira sunan shi Pastor Bawa, yake ce mini, "Ashaka, me yasa kuka sa Masussuka a gaba?" Yace ya ga wai malaman Katsina na Ahlus Sunna wai sun kai ƙaran Masussuka wurin gwamna, wajen sakataren gwamnati, a hana Masussuka wa'azi. Wai me yasa? Don kun ga mutumin nan baya son rikici, yana son zaman lafiya, amma malaman Izala sun sa Masussuka a gaba. Eh, na tuni ka je ka binciki me ya faru. Ba su kai ƙarar Masussuka a hana Masussuka wa'azi ba. Su sun nemi su zauna da Masussuka, ya ƙi a zauna da shi. Sun kai ƙarar shi wurin gwamnati ne saboda gwamnati ta sa shi ya zauna da su. Wannan shi ne, amma ba sun da hana Masussuka wa'azi ba. Shi wannan Pastor Bawan da muke magana shi, nake tambaye shi, nace ina so in tambaye ka, me yasa kuka fi son Masussuka akan sauran malamai? Malam Yusuf yana da wani bidiyo a wayan shi, har na ce ka tura min bidiyon ba. Wani pastor, pastor waye ne ma jere ko?
Wannan ne Baba Zai.
Wani Pastor Zaye, da yawa daga cikin mu mun san shi.
Zai.
Bidiyo yayi yana cewa Kiristoci suna saka Masussuka a addu'a, su taya Masussuka da addu'a, an sa Masussuka a gaba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, abu ya ba wai pastor yake cewa suna sa musu, wai musulmai sun sa Masussuka a gaba. Sai nake tambayan Pastor Bawa, bari ku ji. Sai na tambayi Pastor Bawa, kaga inda a ce na san za mu yi wannan magana, Malam Yusuf zai tawo maganar yan Qur'ani ne na da a kan ce na san za a yi maganar nan, da na fitar da recording din maganar da muka yi da shi, na yi playing ko a minti ɗaya ne a nan gurin. Kun san me ya ce ne? Ya ce, "Aja ga mu dole mu fi son Masussuka akan ku." Ya ce kaga shi Masussuka ya yadda ya yi addinin shi, mu yi addinin mu. Shi Masussuka baya zagi mu, baya ƙaryata Bible, sannan kuma baya ƙaryata Yesu Almasihu. Yanzu ka duba kai asha, kuna da ya ƙauyuka, kuna da ya ƙauye, kuna cewa Yesu ba Allah ba ne. To shi Masussuka ba ruwan shi da mu, ya yadda mu yi yayi addinin shi, mu ma mu yi addinin mu, baya sukan mu. So wannan shine dalilin da yasa ko ga Kiristoci sun fi son Masussuka akan kowane malami a duniya. To tambayan da ya kamata mu yi 'yan Ƙur'ani a nan, tambaya ɗaya ne zuwa biyu. Ƙur'ani ya soki Bible ko bai soka ba? Sannan kuma Ƙur'ani ya ƙaryata Allancin Yesu Almasihu ko bai ƙaryata ba? Ba Ƙur'ani ne ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryama ba? Allah ya ce the disbelievers of the high degree, those who say Christ Jesus the son of Mary is God or God is Jesus Christ. In ka yadda Yesu Allah ne, ko kuma ka yadda Yesu Allah ne, Allah ya ce ka kafirta. Ba Qur'ani ba ne ya faɗa? Amma kuna jin su masu suka suna karanto irin wannan ayoyi? Ba Qur'ani ne ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa ba? Kun taba jin masu suka suna karanto irin wannan ayoyi? Qur'ani ba shi ya karyata Bible ba? Ba Qur'ani ne ya ce fa wailul ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bi? Duk wannan ayoyi ba Qur'ani suke ba? Ba Qur'ani ne ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabu? Duk ba Qur'ani ba ne suka wayannan ayoyin? Qur'ani ba Bible suke karyatawa ba? Qur'ani yana ƙaryata Bible, ba mu muke ƙaryatawa ba. So amma irin wayannan ayoyin, duk lokacin da mutum yake kan wani abu ko kuma aka haife shi abu, to idan ka ce za ka soki abu, dole zai tsane ka, kuma dole za ka yi faɗa da shi. So wannan shine babban dalilin da za ku ga Kiristoci sun fi son 'yan Ƙur'ani. Sannan magana na biyu, Masussuka musulmi ne. Kiristoci suna faɗa da musulunci da musulmi. Ya zo ga wani ya tashi a cikin musulmi, yana kawo rabuwan kai a cikin musulmi, ko kuma yana faɗa da musulmai, to dan me ba za su so shi ba? Kai kana faɗa da musulmai yan uwanka, duk da awarka ta ƙare akan zagin Bukari da Musulmi. Duk research ɗin 'yan Ƙur'ani ya ƙare akan me? Zagin Bukari da Muslim. Irin karatun da muke yi wa Bible shine irin karatun da su masu suke yi wa Alƙur'ani, suke yi wa hadisi. Ba zan gane ba. Wannan Bible din mun karanta daga farko har ƙarshe.
Different versions of the Bible. Na taɓa faɗa, waɗannan Bible ina ga I have 46 different versions of the Bible a gidana. Out of these 14, na karanta guda 18 daga farko har ƙarshe. Ba zan gane ba. Amma ina karanta Bible ɗin ne ba wai don in yarda da shi ba, ko saboda in samu hujjoji a cikin Bible ɗin wanda zan yi convincing ɗin Kiristoci su yarda da Islam gaskiya ne, tunda akwai gaskiya a cikin Bible ɗin. Ba zan gane ba. To tunda ba na karanta Bible saboda in yarda da Bible ɗin, kaga duk yadda zan karanta Bible zai wuya in koma Kirista, saboda dama tun farko ba na karanta Bible ɗin don in yarda da shi. Ba zan gane ba. So wannan shine irin karatun da su masu suke wa hadisi. Dama can suna karanta hadisin ne saboda mai su ƙaƙalo wa'yansu daga cikin hadisan, saboda kuma su karyata hadisin. Sai kana yawa hadisi irin wannan karatu, ya za a yi ka gane hadisin ko ka yarda da shi? Ya za a yi ka yarda da shi? So wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da suke faruwa. 'Yan Ƙur'ani suna taimakawa Kiristoci da dama wallahi. Sannan kuma suna sa Kiristoci ba sa musulunta. Tun kafin Masussuka, ina ga tun kafin Masussuka ya shahara da wannan da'awar nashi, ba zan taɓa manta ba, Kiristoci dama suna da fahimta, saboda su a fahimtar su Bible ya riga Ƙur'ani zuwa. Sannan kuma ya suke da fahimtar tun da Bible ya riga Ƙur'ani zuwa, su Kiristoci suna da fahimtar wa'yansu daga cikinsu, that is magabatansu, su ne suka rubuta Alƙur'ani. Da yawa daga cikin Kiristoci suna da wannan fahimta, amma ba su da wani proof. He Masussuka ya zo ya ƙaƙalo wani hadisi ya ce ai Kirista ne ma rubuta Ƙur'ani. He Kiristoci suka ɗauki wannan hadisi suka riƙe ƙyamyam. Idan kana kiransu da Ƙur'ani sai to ai Ƙur'anin na kuma Kirista ne rubuta, to tunda Kirista ne rubuta, mu ba za mu yarda da Alƙur'ani ba, da Bible din ba za mu yarda. Kuma the most painful part of it shine mutanen nan ba sa da'awa don su jawo wani zuwa ga addinin Musulunci. Ba sa yi. Ko kun taɓa ganin su suna da'awa ne? Kun taɓa, tun da Masussuka yake wa'azi, kun taɓa ga ya musuluntar da wani? Kun taɓa ga wani ya karɓi musulunci a wurinsu? Kun taɓa ga suna zuwa suna da'awa suna kiran mutane zuwa ga addinin Musulunci? Sai farkon musuluncin da ba a kiran mutane su shiga addinin su, ku da addinin zai zo kanku. Ba sa kiran mutane su shiga da addinin Musulunci. So wannan shine dalilin da za a ga akwai kyakkyawan alaƙa da kyakkyawan fahimta da soyayya tsakanin Kiristoci da 'yan Ƙur'ani. Kuma kamar yadda Malam Yusuf ya faɗa, da yawa daga cikin Kiristoci wanda suka ridda 'yan Ƙur'ani ne. Pastor Umar Yusuf Yusuf. Umar Yusuf Yusuf, maybe wasu sun ga muƙabulan da muka yi da shi, muna cikin muƙabula da shi saboda na kawo wani hadisi, ya gudu ya bar muƙabulan, ya ce dan me shi bai yarda da hadisi ba. Ka gani ko? So kai, muka yi da yaki da na kira shi ya ce shi bai yarda da hadisi ba, dan me zan kawo mana hadisi? Na ce to Qur'ani ka yarda da shi? In ba raini wa ba, wai Kirista ce wai bai yarda da hadisi ba. Kirista wai ban yarda da hadisi ba. To ka yarda da Qur'ani? That is the question. Wallahi tallahi dukkan su wannan aqida ta Qur'ani Ita ne daga nan suke fara kai su shiga, me ya su shiga addinin Christianity.
ita ce.
So wannan shine abin da yake faruwa, saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu da imani. So 'yan uwana, kamar yadda na faɗa, Amir ya ce in ɗan yi faɗakarwa akan abin da ya shafi annabci ko kuma zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin Bible. Daga farko, kamar mu musulmai yadda muka sani ko muka yi imani, akwai ayoyi a cikin Alkur'ani wanda Allah yake gaya mana Annabi Musa da Annabi Isa da wa'yansu ma daga cikin annabawa sun yi magana akan zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil. Allah ya ce, those who follow the unlettered prophet who can neither read nor write, whom they found mentioned in their own book, indahum fit tawrat. Allah ya ce an yi bayani akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura wal Injil, sannan kuma a cikin Injila. In aka ce Attaura shine wanda ake kira Old Testament, na tsohon alkawari. A Bible ɗin Kiristoci, tsohon alkawari shine koyarwar annabawan da suka zo kafin zuwan Yesu Almasihu. Shi kuma sabon alkawari shine me? Shine bayanan shi Yesu Almasihu da kanshi.
So da Tsohon Alkawari da Sabon Alkawari gabaki ɗaya akwai ayoyin da suka yi magana zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Qur'ani yake. Amma ba zan taɓa Tsohon Alkawari ba saboda lokaci. Ina ga zan yi amfani da New Testament, that is maganganun da Annabi Isa yi, kamar yadda Qur'ani yake gaya mana lokacin da Annabi Isa yake cewa ya abu na farko, mu dama Qur'ani ai bai ce mana, Qur'ani dama ai bai ce mana Bible ne zai magana zuwan Annabi Muhammad ba. Ko ya ce mana Bible ne? Ya ce mana Injil, Injila. Sannan kuma Qur'ani ya tabbatar da me? Ya tabbatar da Allah ya ba wa Yesu dan ya ba wa Annabi Isa littafin, sunan littafin Injila. Amma Qur'ani bai mana maganar Bible ba. So matsalar da Kiristoci suka samu shine canza Bible da aka yi. Duk Kiristocin duniya sun yarda, mutane 40. Yanzu wannan Bible ɗin shi ake kira King James. Shi ne Bible na farko wanda aka fara fassarawa daga Greek zuwa Turanci. Kuma Yesu Almasihu bai yi magana da Greek ba. Asalin Yesu Almasihu ya yi magana da King James ɗin, King da Turanci ana nufin sarki, James sunan wani sarki ne na Ingila. King James 1611 shi ne ya ɗauki nauyin a fassara Bible daga Greek zuwa Turanci saboda mutanen shi ba sa jin Greek. Ban san ko kun gane ba. Sarki na Ingila fassara Bible, mutane guda 40 gabaki ɗayansu, 39 a cikin su Yahudawa ne, mutum ɗaya shi ne Dr. Luke, shi ne bakin fata, kuma dukansu babu Kirista a ciki. Biyan su kai aka yi su fassara Bible. Ai sanda aka fassara Bible da Turanci, sai aka fara samun Kiristoci bayan an fassara Bible ne. Ban san ko kun gane ba. Da aka fassara Bible ne aka fara samun Kiristoci. Kafin a fassara Bible, su wanda aka biya suka fassara Bible din suna jin Greek kuma suna jin Turanci, gabaki ɗayan su ba Kirista a ciki. Kuma duk Kiristoci sun yarda da wannan. Ba san ko kun gane ba. Asali Yesu Almasihu Isa alayhi salam ya yi magana da Aramaic. Da aka fassara Bible daga Aramaic zuwa Greek, a Aramaic asali ana kiran shi Yeshua Isau. Wannan shine sunan shi, ba taɓa kiran shi Jesus Christ ba, Yeshua Isau. Da aka fassara Bible daga Greek, daga Hebrew, daga Aramaic zuwa Greek, a Greek kuma ya aka kira shi Christos, saboda asalin kalmar Christos din lokacin a Aramaic shi ake kira Messiah. Shi ne mu Qur'ani ya ce Masi, dai da Turanci anointed one. So wannan Messiah shi aka fassara da Greek Christos. To da aka zo fassara Bible da Turanci daga Greek, wannan Christos din shi.